Masu kallon mu tare da sauraron mu, barkamu da sake kasancewa da ku a cikin wani sabon shiri wanda yake zuwa muku kai tsaye daga tashar Hausa Media Circle. In wannan shine zuwanka na farko, ka danna mana subscribe domin samun sababbin shirye-shirye da zarar an ɗora.
A yayin da ake fafatawa a zaɓen manyan ofisoshin majalisar dokokin ƙasar ta 10 da za a ƙaddamar a watan Yuni, jigajigan jam'iyyar irin su gwamnonin APC sun ce sun fi ganin tsayar da shugabancin majalisar a tafarkin shiya-shiya, duk da cewa kwamitin ayyuka na ƙasa na jam'iyyar APC bai fito fili ya bayyana matsayinsa a game da kasafta yankuna da za a ware ba. Ƙwararre a fannin siyasar ƙasa da ƙasa kuma malami a jami'ar Abuja, Dr. Faruk Bibi Faruk ya tsokaci cewa.
Wannan tsari na karɓa-karɓa wanda 'yan siyasar Najeriya suke rungumowa su tunani cewa zai iya tabbatarwa da Najeriya wato siyasar ci gaba, gaskiya ni a gaskiya a wuri na kuskure ne, tunda na san shi a kuskure na ɗauke shi, saboda ita demokradiyya so ake jama'a su tabbatar da abin da suke so, ba wai a amfani da wani dabarar ƙungiyanci ko ɓangaranci ko sanayyanci ko kuma addinanci a ce dole wani wanda ko ya cancanta ko bai cancanta ba za a ɗora shi akan mukami.
Amma ga ƙwararre a fannin zamantakewan ɗan adam kuma malami a jami'ar Abuja, Dr. Abu Hamisu, ya ce yunkurin da gwamnoni da jigajigan jam'iyyar APC suka yi abu ne mai muhimmanci.
Demokradiyya ya ba da dama wanda ya fi rinjaye a zaɓe kuma ya lashe wato kujera shi yake kan gaba, kuma su ne suke da mulki. Amma yadda ya kasance a ƙasanmu, yadda akwai bangarori da dama da kabilu daban-daban da masu addini daban-daban, ya zama wajibi a zauna a yi bangare-bangare yadda kowa zai samu natsuwa ba tare da tsoro cewa za a danna shi ko kuma za a ce mai mutunci yadda ake wani lokaci yadawa a kafafen yada labarai. To kinga kuwa in har gwamnoni suke wannan rubutun, ya nuna cewa sun san me suke yi kuma suna so zaman lafiya a ƙasar nan. Abu ne kuma da ya kamata a ce kowa zai goyi bayan su saboda a samu zaman lafiya.
Shi ma mai magana da yawun jam'iyyar APC, Bala Ibrahim, ya tabbatar da bayanin da Dr. Abu Hamisu ya yi, inda yake cewa.
Waɗannan gwamnoni na APC na Arewa, idan baki manta ba, su ne suka haɗu, suka yi ruwa, suka yi tsaki, suka yi uwa, suka yi makarbiya, suka ce lalle tunda Arewa ke mulki a halin yanzu, to lalle idan dai ana so a yi adalci a tsari na demokradiyya, to mulki ya koma kudu, tunda magana ake ta karɓa karɓa. Idan Arewa ta yi, sai kudu ita ma ta yi, in kudu ta yi, sai Arewa ita ma ta yi. To idan shugaba ya fito daga kudu, mataimakin shugaba ya fito daga arewa, to a tsari na demokradiyya abu ne na hannu da yawa, kowa a yi da shi. To sai kuma a raba sauran mukamai waɗanda yake na zaɓaɓɓu ne, a raba kowane ɓangare. Akwai shiyoyi guda shida a tsarin, kowace shiya ya kasance ita ma an bata wani matsayi yadda mutanen yankin za su yadda ana yi da su.
Gwamnonin APC sun ce ya kamata a baiwa kudu maso gabas ko kudu maso kudu shugabancin majalisar dattawa, kuma shugaban majalisar dattawa ya kasance Krista. Sannan shugaban majalisar wakilai ya fito daga arewa maso yamma ko arewa maso tsakiya. Gwamnonin sun ce kafin a baiwa wata shiya mukami bayan waɗannan da suka lissafa, a la'akari da irin gudumawar da ta bayar wajen samun ƙuri'u a zaɓen shugaban ƙasa. Amma kuma ba zai hana a yi ƙoƙarin janyo wani yanki a jika ba. Mata ma sun ce sun zuba ido su ga cewa ba a rarraba mukaman ba tare da an yi la'akari da su ba.
Masu kallon mu tare da sauraron mu, duka duka a nan muka kawo ƙarshen wannan rahoto. Kai dai kasance da tashar Hausa Media Circle domin sabon sababbin shirye-shirye da zarar mun dora.